Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 31. Nan kuwa BS ya ci gaba da goga ma Hajiya Ƙarama wutsiyansa a kan maranta. Ai kuwa Hajiya Ƙarama ƙasanta gaba ɗaya sai faman ɓulɓular ruwa yake, wanda ita kanta bata san cewa wannan ruwan yana zubowa ba. Shi ko bai ankare sosai ba, amma dai ya fahimci kamar ƙasanta na zub da ruwa. Nan ko ya ɗaga ta, ya duba ta sosai, ya ƙura mata namujiya. Ya kalla, eh, da gaske ne wannan ruwan ɗin yana zubowa daga ƙasanta. Nan ko ya ɗaga ta, sai ya yi kamar zai fita a ɗakin ɗin. Ai kuwa Hajiya Ƙarama wani tasowa ta yi da sauri, ta zo ta sha gaban shi ta ce, Har kai ka isa, har kai ka isa ka yi min haka, sannan kuma ka tafi ka bar ni, sai da ka bari gaba ɗaya sha'awa na ya tashi, sannan da ka bar ni? Ai wallahi baka isa ba, tun da ka fara wallahi sai ka gama. BS ya ce, sai na gama me? Ta ce, wallahi tun da ka fara tayar min da sha'awa na, to dole ka yi min abin da nake da buƙata. BS ya yi mata kallon sama da ƙasa, wato kallon uku goma kenan. Ya ce, kin isa, ke wace ce? Ba zan yi ba. Na ce ba zan yi ba, saboda haka ba na son wani damuwa. Da Allah ban wajen wuce da Allah. Ta ce, haba dan Allah, yanzu kana ga abun da ka yi min nan ka yi adalci kenan? Kana gani fa abubuwan da ka yi mini fa, kana ga gaba ɗaya hankalina ya tashi yanzu. Wallahi yanzu in baka min abun da nake da buƙata ba, zan shiga wani hali wallahi wanda ni kaina ban san wani hali zan shiga ba. Dan Allah ka yi haƙuri ka zo ka yi min abun da nake da buƙata. Nan kuwa BS kamar zai fita, kamar ba zai fita ba. Ya tsaya yana tunani, ta ce, haba, kana tuna menene? Gaba ɗaya fa bai wuce minti 30 ba za ka yi min abun da nake da buƙata, don Allah ka zo ka yi mini. Ya ce, gaskiya ba zan iya ba, saboda gaskiya ni ma na fasa. Nan ko Hajiya Ƙarama ta sa hannunta a kai kamar ta tsala ihu. Shi ko duba da ya kalla yadda take ta faman shiga damuwa haka, ya ce, gaskiya ki yi haƙuri, ba zan iya ba, saboda haka kawai sai an jima. Nan ko ta zo ta kama hannun shi, ya buge hannunta ya ce, ke ki kiyaye ni fa, ki kiyaye ni na gaya miki, ki kiyaye ni. Nan ko BS ya yi haka ne domin ya fahimci cewa tana da buƙatar shi ko kuma bata da buƙata. Amma da ya fahimci cewa tana da buƙatar shi a yanzu, damuwanta kawai shine ya zo ya sa mata kayan aikinsa, wato sandan girmansa ko in ce wutsiyansa. Amma kuma shi ya ƙi biye mata, ya mata abin da take da buƙata. Nan ko BS ya ce, to shikenan na ji, zan yi miki abin da kike da buƙata, amma wannan fa sirri ne, ba na so yayarki ta san abin da yake faruwa tsakaninmu. Ta ce, wai na isa baki na ƙanin ƙafana, ni na isa in gaya mata, ai ba zan faɗa mata ba. Nan ko BS ya zo ya sami, nan ko BS ya dawo baya, ya zo ya manna Hajiya Ƙarama da jikin bango. Ya kai dubansa kan cikin idanuwanta, babu abin da yake gani a idanuwan Hajiya Ƙarama illa tsantsan sha'awar da yake ta faman fisganta. Ya kalli sha'awa a idanunta sosai matuƙa gaya. Wannan fa gaskiya in dai ya rabu da ita a haka, to komai zai iya faruwa. Ya kamata ya ɗan sauke mata sha'awanta nan ko da babu yawa ne, ya kamata ko da gwatso biyar ne zuwa shida ya mata. Abin da yake rayawa kenan dai a cikin birnin zuciyarsa, amma kuma a zahiri wani kallo yake mata, wani kallon biyu sha biyar ko in ce kallon uku goma. Nan ko ita damuwanta kawai shine a ce BS ya shige ta yadda take da buƙata. Nan ko ya ce, to shikenan na ji, zan yi miki abin da kike da buƙata. Nan ko BS ya ci gaba da matsowa jikin Hajiya Ƙarama. Ita kuwa Hajiya Ƙarama gaba ɗaya tana ta banƙaro masa ƙirjinta, wato na fulaninta kenan. Nan kuwa na fulaninta suna tsaye car, suka fara touching na ƙirjin BS. Duba da ya kalla dukiyan fulaninta na masa touching a ƙirjinsa, wani limshe idanuwansa ya wanda shi kansa bai san wannan wani irin daɗi ba ne yake ji a jikin Hajiya Ƙarama. Ai ko haka aka yi. Nan ko shi ma ya ƙara mannowa da kyau da gaske yadda ya kamata. Suka mannu da juna, suka haɗa ƙirjinsu waje ɗaya. Nan ba ƙaramin daɗi yake ji a ƙirjinsa ba. Ya ɗauki kansa ya sa a kafaɗanta, ya ɗan runkufo, Yana ganin bayanta da ya kwanta lumui, ga ta ta cika lumui, ta ƙoshi iya ƙoshi. Haka BS ya ci gaba da shafa mata bayanta, yana shafa mata bayanta, tana da faman ƙara banƙaro masa ƙirjinta, tana ta ƙara manna masa ƙirjinta a cikin ƙirjinsa. Nan ko bai aune ba sai ji gaba ɗaya ta shige cikin ƙirjinsa. Rungumanta ya shi ma a lokacin ɗin saboda baya so a ce inda ta shige shi nan ya zamana ta rabu da jikinsa. Nan kuwa BS ya ci gaba da shafa ma Hajiya ƙarama bayanta da ya cika lullub da nama. Gashi ya kwanta lumui sai wani sheƙi yake, ga laushi, wani shafa bayanta da yake laushin nan gaba ɗaya ƙara wani ɗaga masa hankali yake, wanda shi kai kansa bai san wannan laushin ta ya aka ta same shi ba. Kawai dai ya tabbata kawai shine wannan kwanciyar hankali ne kuma da samun abin da zuciya yake so. Nan ko bayan ya ƙanƙame ta a jikin sosai sosai, ya ɗan ɗago kanta, ya ɗago nasa shi ma, ya manna bakinsa a ƙasan wuyanta ya ci gaba da tsotsa. Nan ko tana da faman mishi wani kalan murguɗe-murguɗe, wani juye-juye, damuwanta fa ita ƙafafuwanta sun kasa ɗaukan ta. Nan ko ya ɗauke ta caɓal, babu inda ya ajiye ta sai kan gado. A kan gado ya kwantar da ita. Nan ko ya ɗauki bakinsa mai tarin albarka ya ci gaba da tsotsan cibiyar Hajiya ƙarama. Yana ta faman tsotsan cibiyarta, ai ina tana jin wani daɗi na ziyartar ta. Nan ko ƙasanta dai har yanzu ruwan yake fitarwa ɓul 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 ɓul. Ai ko bata ankare ba sai ji ta yi wutsiyansa, wato sandan girmansa ya fara shiganta ta ƙasa. Haba da ya zura mata kaman ya san abin da zai faru, yana zura mata sandan girmansa ta buɗe baki a a sai ya cire mata, ya cire da sauri, ya ƙara ya zura, kuma Allah ya sa bai zura sosai ba, kawai dai ya zura mata ya ɗan fi rabi. Amma sai kalla gaba ɗaya tana ta faman bubbuɗe baki, alamun dai abubuwa sun kai mata karo yadda dai ba ta tsammani. Nan ko ya ƙara zura mata, shi ma ba duka ba. Nan ta ƙara buɗe baki, ya ce yaya dai? Ta ce wallahi na ji abun ne kamar ya yi girma. Ya ce to ya yi girma, to shi kenan, bari in cire kada in ji miki ciwo. Ta ce a'a, don Allah ka yi min ko kaɗan ne, ai ina so ne, ai a hakan da kaga ina yin nan ina da buƙata ne wallahi, kawai dai ka san wani lokaci abubuwa sai su zo maka a bazata ne. Ya ce to ai ba na so in saka miki ne kuma a samu matsala, yasa ce kalla na sa miki kaɗan kaɗan ɗin nan, kada kuma in sa miki da yawa kuma a samu matsala, ko ba haka ba? Ta ce eh haka ne kan, to amma ai. Ya ce amma ai me? Nan ko ya ƙara runkufowa kanta, ya ɗaga ƙafafuwanta suka kalli sama. Ya zo dai saka, ya ce kai, wannan style ɗin bai min ba, abin da za a yi kawai ki miƙe tsaye, ina so mu yi a tsaye ne. Ta ce a tsaye kuma? Ya ce haka haka nake so. Ta ce wallahi ƙafafuwana ba za su iya ɗauka na a tsaye ba saboda gaba ɗaya jikina ya mutu. Ya ce to shi kuwa gaskiya a tsaye nake da buƙata. Ta ce don Allah ka yi haƙuri, a dai canja wani style ɗin amma ban da a tsaye don Allah. Tana magana kamar za ta yi masa kuka. Ya ce to shikenan na ji, yanzu kina so a yi a yaya ne? Ta ce eh gaskiya ni dai ko a yaya ma dai a yi, amma gaskiya ban da a tsaye. Ya ce to shikenan, za ki yi min goho? Ta ce to ko kuma kwanciyar magirbi, ko kuma za ki je ki kwanta a kan kujera mai ɗayan nan sai in ɗaga miki ƙafafuwan ki sama. Ta ce yauwa to hakan ma ya yi, bari in kwanta kawai sai in ɗaga maka ƙafafuwa na sama. Ya ce ok to shikenan ba damuwa. Nan ta je ta zauna a kan kujera mai ɗaya, ta ɗaga ƙafafuwanta sama, shi ma yana zuwa ƙara ɗaga ƙafan yayi sama. Ya ware wannan tantsa tantsan cinyoyin nata, ya ce kai masha Allah, ai kuwa ga nan abubuwa sun kankama yadda ya kamata. Sunkuyowa ya yi ya leƙa ƙasanta, wani kwarkwaro ya gani ɗan kaɗan amma bai buɗe sosai ba saboda wajen a haɗe yake, saboda ɗan dabinonta irin wannan mai marfin nan ne, wannan ɗan fatan saman ɗan dabinon nata ya ɗan rufe wajen, in ba ka ɗan ɗaga ba mutum ba zai gani sosai yadda ya kamata ba.
Nan ko BS ya leƙa sosai, bai gani sosai ba, amma ya sa hannunsa ya ɗan ɗaga wannan ɗan fatan kan ɗan dabinon nan. Yana ɗagawa ma tana wani shiɗa idanuwa tana ha ya BS ha ha BS. Shi kuwa BS haka ya ɗaga sosai, sai da ya ɗaga ya kalla kwarkwaron ƙasan ɗin, ya leƙa sosai ya gani, ya ce kai masha Allah, wannan waje in ya samu abin da yake so ba ƙaramin daɗi zai yi ba. Nan ko ba wutsiyansa ya saka mata ba, hannunsa ya sa yana ɗan cuccusa mata. Nan ma hakan tana jin wani daɗi ne sosai yana ziyartar ƙwaƙwalwanta, saboda ita a hakan ma fa tana jin daɗi sosai, amma damuwanta shine ya yi mata mai gaba ɗaya, saboda gaskiya hannu bai kai ga wutsiyansa ba, saboda wutsiyansa na daban ne, hannu kuma ai sai a hankali, ita ma in dai hannu ne za ta iya saka nata. Amma haka ya ɗan zare hannunsa yana ƙoƙarin ɗauko wutsiyansa, wato sandan girmansa, yana so ya shige ta. Ya zo ya fara ɗan sawa a hankali a hankali, ya sa rabi kamar dai ɗazu. Ya kalla ta ƙara buɗe baki, alamun dai tana so ta yi ihu. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, haɗuwa na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa 'yan mata iyayenmu, ko in ce matan aure da 'yan mata, dan Allah maganan gyaran kai, maganan gyaran kai, dan Allah maganan gyara gaba, dan Allah mace, dan Allah mata ku gyara gabanku, saboda gabanku yayi ni'ima. In kina da sanyi ki sha maganin sanyi, saboda gabanki ya zamana a koda yaushe akwai ni'ima, bai bushe ba. Saboda akwai wani sanyin da yake sa gaban mace ya bushe. Idan mijinta ya zo saduwa da ita yana jin zafi, ita ma kuma tana jin zafi, sai ku kalla ba su yi wani abin kirki ba, sai ki kalla kowa ya gaji ya sauka, kuma duk illan sanyi ne. Amma muddin kika gyara kanki da kika gyara kanki, gabanki, nonuwanki, bayanki, to ke ne fa ki dariya. Dan Allah ku gyara. Na gode sosai, daga ni naku ɗan Bello.